Sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa Kacalla Kacalla dai ba halin ya yi ma boss magana duk da there is so much to tell. Washe gari ta kasance Thursday, 'yan garin Maiduguri kaf an gani kuma an karanta a news cewa Flames Enterprises suna neman masu aikin haɗa kofi. Zo ku ga yadda maza da mata suka taru bakin building na Anas yau. Da ƙyar ya samu passage. 10-10 ake ɗiban su ake kai su kitchen, kowa da coffee machine da kuma ingredients na haɗawa. First set suna gamawa, Mr. Fauzi ya sauko tasting na wanda ya fi masa daɗi, sai ya samu aiki ya maye gurbin Fanna, don ko bacci ya kasa yi jiya sai tunanin kofin Fanna yake. Duk yadda ya yi ya mance kofin Fanna ya kasa, he is addicted to it. Da ƙyar ya samu ya yi bacci bayan syrup da ya sha. Yana kai na farkon baki ya mayar cikin cup ɗin. Me wannan? Ruwan wanki ne ko me? Take her out. Yes sir, cewar Adam. Nan na biyun ma ta matso. Ita ma yana kaiwa baki ya mayar cikin cup ɗin. Ke kin ma san me ya kawo ki nan kuwa? Take her out, Adam. Yes sir. Na uku ma ta kawo nata, shi ma yana kaiwa baki ya mayar cikin cup ɗin. Take her out, bana son sake ganin fuskarta. Haka dai bayan Allah suke ta shigowa ana yin round round na mutane 25, maza da mata. Anas ya taɓa dukka, ba wanda ya masa koda kusa da na Fanna daɗi. Fire them all. Dukka ka kore su, bana son ganin su. Fire them now. Ya ja tsuka sannan ya shiga elevator sa ya haura zuwa office. A ranar ya yi firing ma'aikatansa guda biyar plus na jiya. Abin dai ba daɗin ji. Hankalin kowa tashe yake, abu kaɗan ka yi a danna maka fire. Yau yini 2 kenan Anas bai sha kofin Fanna ba, amma ji yake kamar shekaru aru-aru ne. Ya rasa ina zai sa kansa. Abincin ma ba sosai yake ci ba, ko da ya gwada haɗa kofin ma baya masa daɗi kamar yadda na Fanna yake. Gashi wannan karan ko Shatima ma bai sanar da shi abin da ke damunsa ba, kamar yadda ya hana Amal ma. Kawai in an tambaye sa cewa yake rasuwar Baba Muhammad yake tunawa. Yau kimanin sati kenan da barin Fanna aiki gun Anas. Kimanin sati bai ɗanɗana kofinta mai daɗi ba a bakinsa. Ba yadda bai yi don mancewa da kofin nata ba, amma ya kasa. Shi daga baya ne ma ya gano cewa ba kofin nata kaɗai yake missing ba, ita kanta Fannan ma ya yi missing nata. Yes, ya yi missing ɗin Fanna, ya yi missing ɗin innocent face ɗinta, ya yi missing ɗin kukanta da kuma muryarta mai daɗin gaske. Ya yi missing ɗin kamilallen shirinta na kullum. Komai ya yi missing akan Fanna. Ya bi ya ƙosa next week ya iso ya kira manajan FCB Limited. Fanna kuwa rayuwarta ta jima bata yi daɗi kamar yadda take ba a yanzu. Ba ruwanta da wani tashin hankali, aikinta tana yin sa mai kyau, ba ruwan assistant manajan ta da shiga harkar mutum balle ma ya mata masifa. Sosai take jin daɗin aiki wajen. Amal kuwa duk da irin warning da Anas ya mata, ta kasa daina kiran Fanna saboda hankalinta. Wannan shine na karo na farko da take saɓawa umarnin Anas. Da yammacin ranar Juma'a, bayan Anas ya dawo daga ofis, ya yi firing ɗin mutane shida a ranar. Kwance yake kan gado a ɗakinsa ya zura wa silin ido, ya yi zurfi cikin tunani. Har Shatima ya yi sallama ya shigo bai yi noticing ba, don ya yi.
Ɗan taɓa sa da ya yi a hannu firgit ya dawo daga duniyar tunanin da ya faɗa. Ya Anas, yau kuma tunanin me kake yi haka? Na Ummimi ko kuma na wannan yarinyar? Ya tambaye sa yana ƙoƙarin zama kusa da shi. Ko ɗaya, ya amsa sa a lokacin da yake ƙoƙarin zama. Then tell me, menene? Ka san ban maka magana ba ne, amma Yusuf ya bani labarin abin da kake ta yi a enterprise naka. Me yi zafi a ce cikin sati ka yi firing mutane har 31? Haba ya Anas. Oh, haka shi Yusuf nakan ya ce? Allah ya kai mu Monday, shi ma ya jira nasa. Ya Anas, wai me haka ne? Friend nawan zaka kora? Wace ce kuma Fanna? Cike da mamaki Anas ya kewayo da blue eyes nasa kan Shatima. A ina kuma ka ji wannan batu? Still, gun Yusuf. It doesn't matter, ya Anas, saboda ita kake firing ma'aikatanka, kana kashe enterprise naka da kanka. A jinka yanzu in za a dawo da Baba, zai yi appreciating ɗin abin da kake yi ne? To, yi min lectures, Shatima. Please, ni bana son maganan nan, excuse me. Saboda yarinyar nan ne ya Anas, kana son ta dawo maka aiki. Do you miss her? A fusace ya ce, "Yes Shatima, I do. I miss her so much." To me yasa kake treating nata badly lokacin da take nan? Kai fa ka sa ta yi resigning ta bar maka aiki. Shatima, ni ba abin da yake damuna ba kenan. Abin da yake damuna shine ta dawo. To, ta yaya? Ta duk yadda na san zan iya. Shiru Shatima ya yi yana nazarin wani abu. What are you thinking of? Anas ya tambaye sa. Ya Anas, ko dai son ta kake? Yaushe ka fara damuwa da rashin mutum a kusa da kai? Santa? Are you kidding me, Shatima? Me zan so a jikinta? Ni kawai I miss her saboda kofin da take making min ne. Ya ma Shatima ƙarya, don shi kansa yanzu ya san ba kofin Fanna kaɗai yake missing ba. No matter how yayi denying ɗin Fanna, Fanna ta daban ce. Kayan duniya bai dame ta ba. Kyansa da ya sa mata suke bin sa ma bai dame ta ba. Ya ci a ce Fanna ta kamu da ciwon sansa, amma ko kaɗan bai yi noticing ɗin hakan ba a tattare da ita. Amma da akwai abin duba a nan. Mata nawa wanda suka fi Fanna komai suke faɗin suna son ka, baka taɓa saurara musu ba. Hasali ma ko da sun shigo rayuwarka, ƙoƙarin koransu kake. Amma when it comes to Fanna, ita ta tafi da kanta, but kana son dawo da ita. Ya Anas, ina yarinyar da ka ce tana tare da kai? Ko hala ita ce Fanna? Nonsense. Wani irin jagwalgwale kake faɗi, Shatima? That girl can't be Fanna. Inda a ce ita ce, da na yi recognizing nata. Ka manta lokacin da abin ya faru a buge kake? To ita fa? Ai in ni a buge nake, ita ba a buge take ba. Da ita ce da ta gane ni. Not really, Shatima ya faɗa yana kaɗa kai. No Shatima, wancan yarinyar ba Fanna ba ce. Ka daina haɗa ni da Fanna, please, ni ba wai son ta nake ba. Bata da abin da zan gani har in ce ina so. Duk mata ma ba wacce take da shi illa yarinyar da take tare da ni. So please, ka bar haɗa ni da Fanna. Kofinta nake so ba ita ba. Shatima zai sake magana, Anas ya katse sa. Maganan Fanna kuma ya isa, please. Zan kwanta. Excuse me. Kallo kawai Shatima ya yi ya kaɗa kai sannan ya fice. Me yasa Shatima zai ce ina son Fanna? Me yasa yake tunanin ita ce yarinyar da nake nema har yau? Eh, na sani yarinyar tana tare da ni, amma ba ita bace Fanna. Bana son Fanna. Baran taɓa son ta ba. Kofinta kawai nake so. Kofin ma daga yau zan daina missing saboda in manta da ita a rayuwata forever. Washe gari ya kasance Asabar, ko tashi daga kan gado Anas bai yi ba. Ya fara tuna Asabar da ya kira Fanna zuwa gidansa ta haɗa masa kofi. Kai ya kaɗa Don ya gusar da tunanin. Nan ya miƙe ya shiga bathroom, ya kunna shower, ya bar ruwan na sauka a kansa. Duk yadda ya yi ya mance Fanna ya kasa, ya rasa dalili. It's not as if ya san how it feels to be in love. One week, 2 days later, a shekaran jiya manajan FCB Limited ya dawo. Tun a ranar sakataren ya ma Anas sending number boss nasa as promise. Sai dai abin mamaki, har yau Sunday Anas bai kira manajan ba. Kwance yake a ɗakinsa da wayarsa a hannunsa, ya zura wa lambar manajan ido amma ya kasa kira. Anas ya koma wani abu daban. Sati 2 ne tun rabuwarsa da Fanna, amma sai ji yake kamar irin shekara da shekaru. Abin nasa sai worse yake, duk da maganar da Shatima ya masa, amma ina. A yanzu haka ya yi firing ɗin about 60 something staffs nasa. Kullum cikin kawo sabbi ake. Hankalin kowa ya tashi a ofis, sai dai ba kamar yadda na Anas ya tashi ba. Mutuwa ne kawai bai yi ba don hana kansa tunanin Fanna da kofinta. Yanzu haka ma ga nambar manajan amma ya kasa kira don girman kai. Sai da yammacin ranar ya danna wa manajan kira. He can't take it anymore. Manaja bai ɗaga ba a karo na farko, sai a na biyu. Nan ma sanda ya kusan tsinkewa. "Hello, manager," manajan ya ce bayan ya ɗaga. "Mr. Aziz, Anas Fauzi ne." "Oh, our youngest billionaire. Kwana da yawa." "Alhamdulillah. Tun last 2 weeks nake neman ka, aka ce min ka tafi trip Hungary. I had to wait ka dawo." Taya Kabir zai maka haka? Bai san ko kai waye ba ne? Ai bai faɗa min ba. I am sorry. Ba komai, ya wuce. Ya wuce. Dama aiki nake son baka. To billionaire, ina ji. About last to 3 weeks, 2 to 3 weeks kuka yi employing ma'aikata ko? Eh, suna nan ma, muna jin daɗin aiki da su, musamman ma wata Fanna something. Yarinyar akwai hard work, ina tunanin ƙara mata matsayi ma. Dan murmushi Anas yayi. To, ita nake so ka yi firing, Mr. Aziz. Ido wuru-wuru ya zaro. In yi firing nata kuma, billionaire? Me yasa? Saboda ni na ce. To, nawa za ka bani a wannan karan? Murmushi ya saka kaɗan again. Miliyan 1 yayi? Mr. Aziz lips nasa ya tanɗe tas. Amma barin samu ƙari ba? Saboda ya san irin kuɗaɗen Anas. In dai za ka yi firing nata, zan ƙara maka 1.5. Yayi? Wow. Consider it done, Mr. Fauzi. Shi yasa nake son aiki da kai wallahi. Gobe-gobe za a yi kamar yadda kake so. Good, Anas ya ce yana mai jin daɗi. Amma ka san bai kamata ka yi firing nata haka kawai ba. Zan turo maka 50K a kai, sai ka bata. Please make sure ka bata. Bana son na bata kuɗi da yawa ta ƙi dawowa wajen aiki. Kar ka damu, Mr. Fauzi, zan san yadda zan bullo mata da lamarin ta yadda ba za ta fahimci you have something to do with this ba. Good, na gode. Ai ba godiya tsakanin wa da ƙani. Take care. A haka suka yi sallama. Sosai Anas ya ji daɗi don dolen Fanna ta dawo masa aiki yanzu, kuma wannan karan ma better job zai bata yadda ba ta sake tunanin tafiya ba. Ya samu ya sha kofinsa iya son ransa, aiki kamar personal assistance nasa, tunda dama bai da shi. Jira kawai yake gobe ko jibi yayi Fanna ta dawo masa aiki. Fanna na zaune a ɗaki ita da Afra, sai hira suke yi cike da nishaɗi. Har wani fresh Fanna ta ƙara dai yadda bata da wani matsala a yanzu. Wayarta ce ta soma ruri, nan da nan ta duba, ganin Yusuf ke kira yasa ta ɗaga da wuri. Assalamu alaikum, Yusuf. Wa alaikum salam, Fanna, ya kike? Ya aiki? Lafiya ƙalau, aiki alhamdulillah. Naka fa? Fanna, wallahi wajen aiki ya zamo kamar hell. Me yasa ka ce haka, Yusuf? Ta tambaya cike da rashin fahimta.
Wallahi boss ne Fanna. Boss ya zama wani abu daban tun tafiyarki. Da barinki ofis ɗin wallahi ya yi firing ɗin mutane 60 da abu aka. What? Allah ya shirya. Fanna ta yi exclaiming cike da mamaki. 60 da abu fa ka ce? Dalili? Saboda ke mana Fanna. Wallahi boss ya yi missing naki. Frustration na rasa ki yasa yake duk abin da yake yi. A'a kam, ba dai ni ba. Ni ko me haɗina da Mr. Fauzi? Ai Allah ya riga da ya raba ni da shi har abada insha Allahu. Fanna, ki tausaya mana ki dawo please. Wallahi kina dawowa komai zai dawo normal. Yusuf, ta kira sunansa cike da mamaki. Ni ma ka tausaya min mana. Ashe dai baka so na. Bayan ka fi kowa sanin abin da Mr. Fauzi yake min. Ni barin aiki da shi shine mafi alkhairi a gare ni. Ko kuma Allah ya ƙara muku haƙuri. Amma in dai dan in dawo aiki ƙarƙashin wancan mugun mutumin ne ka kira ni, I am sorry, I can't. Karab ta katse wayar. Wani mara imani ne ya Fanna? Afra da ke game a wayarta ta tambaye ta. Yusuf ne, wai in dawo aiki a Flames Enterprises. Nan dai ta labarce mata komai. Shege Mr. Fauzi an gasu, ta faɗa tana dariya. Dariyan ita ma Fanna take yi. Ai ya gasu ya ƙone, Allah ya riga da ya raba ni da shi har abada. Washe gari as usual, ƙarfe 8 daidai ya cika wa Fanna a ofis. Kaf co-workers nata suna santa don hali irin nata mai kyau. Can around 10:30 a.m. tana zaune tana faxing wasu papers, aka danna mata kira daga manager's office. Zuciyarta fal ta je, sam ba su taɓa samun matsala da shi ba tun dawowarsa. Ita ta ɗau ma batun promotion da ya ce zai mata ne. Bayan ta shiga ofis nasan ta gaishe sa cike da girmamawa kamar yadda ta saba da fara'a. Da fara'a ya amsa ta, sannan ya nuna mata kujera ta zauna. Fanna Aliyu, kamar yadda kika sani, kina ɗaya daga cikin hard working employees ɗina. Ko kaɗan ban son rasa ki, amma in ya zamo dole kin ga ba yadda na iya. Murmushin da ke fuskar ta ne ya gushe a hankali. Ban gane ba Mr. Aziz. Fanna, babban matsala na samu da wannan organization namu, wanda ya zama dole in rage ma'aikatan da aka ɗiba last 3 weeks. Wanda nake so da alkhairi kenan, wanda kuma ba haka ba za su ci gaba da aiki nan amma ba albashi. Ina son ki da alkhairi Fanna, shi yasa zan fara sallamar ki. And already na riga na samo miki aiki ma mai kyan gaske. Allah sarki Mr. Aziz, ni ko ba albashin 'yan watanni zan iya maka aiki, kar ka damu. Ina son aikin nan sosai. A'a Fanna, I insist please. Ga wannan, ya ciro envelope, 50,000 ne a ciki, albashinki na wata gaba ɗaya. Mr. Aziz, ai ban yi aikin wata ba, ka yi deducting please, sai ka samu ka biya wasu da shi. Ni na baki Fanna, ki riƙe kar ki damu. To na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Matsalar da organization naka ya samu kuma Allah ya taƙaita. Amin, ya ce yana mata murmushi. To Mr. Aziz, ina ne inda ka ce ka sama min aiki? Ba ko ina ba ne sai Flames Enterprises. Take ta ji zuciyarta ta buga. Ai ba Flames Enterprises ba sunan can wajen. Hell shi ya kamata ana kiran wajen da shi. Lafiya Miss Aliyu? Ya tambaye ta. A kiɗime ta ce a'a, a'a, na gode Mr. Aziz, gobe insha Allahu zan je, na gode. You are welcome. Yauwa, please kar ki sanar da wani ko wata maganar da muka yi da ke, kar su gudu in rasa ma'aikata. Insha Allahu, na gode da irin karamci da ka min, Allah ya saka. Da amin ya amsa, sannan ta fice. Jakarta ta ɗauka ta yi ma sauran 'yan uwan nata ƙarya kan za ta tafi gida. Bayan ta isa gida, ta tarar da duka family membanta banda Aiman da ke school zaune suna hira har da baba.
Daɗi ta ji sosai babanta na samun sauƙi. "Fanna, ya haka yau?" Tambayar da Mami ta yi mata kenan. Murmushi ta musu duka, "Wallahi matsala aka samu da ma'aikatanmu." Nan dai ta zayyana musu komai. Ba wanda ya ji daɗi cikinsu saboda sun san wahalar neman aiki. "Kar ki damu 'yata, za mu taya ki da addu'a. Insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan za ki sake samun wani aiki." Baba ya tabbatar mata yana mai mata murmushi. "Gaskiyan babanku ne Fanna, kar ki damu, akwai Allah. Insha Allahu Mami, gashi kuwa ya biya ni albashi na na wata, kin ga za mu samu mu ɗan yi siyayya. Afra, zo mu shiga daga ciki." Shigar su ciki Fanna ta bata labarin aikin da Mr. Aziz ya nemo mata a Flames Enterprises. Ƙirji ta dafe tare da zaro ido. "Kin gudu baki tsira ba ya Fanna. Ya zaki yi yanzu?" "Ni kuwa na gudu na tsira Afra, ban ga abin da zai sake sa ni yi wa Mr. Fauzi aiki ba. Cap, ai ko Mr. Aziz ya zo ya kira ni nan gaba, ce masa kawai zan yi na samu wani aikin." Shiru Afra ta yi tana nazarin abu. "Tunanin me kike yi haka?" Fanna ta tambaye ta tare da ɗan buginta a hannu. "Something smells fishy a nan," Afra ta ce tana tunani. "Me kenan?" Fanna ta tambaye ta a taƙaice. "Me yasa Mr. Aziz zai tura ki Flames Enterprises? Kin san me nake gani? Gani nake kamar Mr. Fauzi na da hannu cikin wannan abu." Shiru ita ma Fanna ta yi tana nazarin abin da Afra ta ce. Can ta murmusa. "Ko kaɗan Afra, kin manta Yusuf ya ce kullum cikin korar ma'aikata yake? Ai kin ga kuwa dole yana neman aiki safe da daddare. And ko ban da ma haka, I trust Mr. Aziz." Kai Afra ta gyaɗa nufin ta gane. "Kin yi gaskiya kuma fa, mu dai fatan mu Allah ya baki wani aikin." "Amin Afra, gobe zan shiga neman wani aiki insha Allahu." Wadda Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, kai Afra ta gyaɗa da nufin ta gane. "Kin yi gaskiya kuma fa, mu dai fatanmu Allah baki wani aiki ba sai kin wahala ba." "Amin Afra, gobe insha Allahu zan shiga neman wani aiki." Tun ƙarfe 9 na safiya Fanna ta bar gida bayan addu'o'in da su Mami suka yi ta suburbuɗa mata. Mr. Fauzi kuwa yau ofis nasa ma ya ƙi shiga, yana tsaye bakin ƙofa shi a dole yana jiran isowar Fanna, don tun daren jiya da Mr. Aziz ya faɗa masa ya yi firing nata ya kasa haƙura, sai Allah Allah yake gobe yayi. Mamaki ne ya cika kowa a building ɗin, wai yau Mr. Fauzi ke tsaye bakin ƙofa? Kowa yake jira sai Allah. Ganin har 11 a.m. ba alaman Fanna, ya dawo cikin ofis ɗinsa cike da disappointment ƙarara a fuskarsa. Ba dai ta samu wani aiki ba. In ba haka ba, me zai hana ta zuwa? Ai sosai Fanna ba ta wasa da aiki. What could be the problem? Wayarsa ya ɗau ya kira Idris. Bayan kamar minti 2, Idris ya iso. Bayan gaisuwa ya ce, "Yes boss, you called for me." Gyaran murya Anas ya yi. "Aiki nake son saka and bana son failure, kana ji na?" "Ina ji boss, faɗa min duk abin da kake so a yi. Insha Allahu za a gabatar." "Ka san Fanna Aliyu? Ko wacce ta taɓa aiki a nan? Wacce take haɗa maka coffee, boss?" "Yes, ita," ya amsa sa a taƙaice. "Sosai na gane ta, friend na Yusuf ce." "To ban tambaye ka ba," ya tsawata masa. "I am sorry boss," ya sunkuyar da kansa. "You better be. Ba wani aiki zan baka ba illa spying akan Fanna da nake son kana min. Ina son ya zamo duk inda za ta je Da kuma duk abin da take ciki ka sani, kana turo min rahoto. Ok boss, na gane. Good. Kar ka bari ko da information ɗaya ne ya wuce ka. Do you get me? Yes sir. Good. In ka min wannan, zan baka makudan kuɗaɗe. Off you go. Ga nambanta nan, ya miƙa masa a rubuce. Namban Fanna nan, ya miƙa masa a rubuce namban Fanna akan wata paper. Ka kira ta yanzu, sai ka samu kai tracing ɗin inda take. Yes sir. Nan ya fice. 30 minutes later. Hello boss, yanzu Fanna ta bar State Secretariat. Good. Ka shiga ka tambaya min ko aiki suka bata. Okay sir. Nan ya katse wayar ya shiga. Tambayoyi ya riƙa yi wa receptionist ɗin na wajen. Ita ko jaka ta riƙa basa information saboda ta gansa kyakkyawa ba laifi. Daman da biyu Anas ya yi assigning ɗin Idris yin aikin. Kina nufin har kun ba wa Fanna aiki kenan? Idris ya tambaye ta. Eh Idris, sun bata saboda takardunta suna da kyau. Ta faɗa tana kashe masa ido. Ok, ina son namban manajan ku if possible. Sure Idris. Nan ta basa don sokanci. Godiya ya mata sannan ya fice. Sai na kira ki ko? Ok, ta ce masa tana jin daɗi. Aiko yana fita ya yi blocking ɗin nambanta, ba za ta sake ganinsa ba. Anas ya kira. Hello boss, na yi tambaya wai eh, ta samu aiki a ma'aikatan, amma na amso maka namban boss ɗin, sai ku yi magana. Excellent, ka iya aiki, ya yi exclaiming. Turo min lambar and ka ci gaba da binta, aikinka na yau kenan. Bayan minti ɗaya Idris ya masa sending ɗin namban manajan wajen. Da telephone office nasa ya kira manajan. Manajan na ganin Flames Enterprise ya ɗaga jiki na rawa. Ranka ya daɗe Mr. Fauzi, ina gaisuwa. Yauwa, barka. Straight to the point ya wuce. Fanna Aliyu da kuka ba wa aiki, yanzu nake son ku yi firing nata. Amma ya katse sa. Zan baka 500,000. To an yi an gama sir. Bari in ta dawo gobe, ina jiran alert. Kar ka damu, just do as I say, ina jiran feedback. Idris bai bar bibiyar Fanna ba sanda ya ga ta shiga gida, sannan ya kira Anas ya faɗa masa. Fanna ta shiga cikin gida da farin ciki fal a ranta, ta sanar da familinta aikin da ta samu. Sosai suka taya ta murna. Washe gari ta koma ma'aikatan, suka tare ta da sad news na fasa bata aikin da suka yi. Zuciyarta ta ji ya karya. Don Allah, ko dai wani abun ne kuka hana ni aikin, ku yi haƙuri, ina buƙatar aikin nan. Ke fa jiya kika kai wa manajan ku takarduna ya kuma yaba, yau kuma ki ce kun fasa? Eh, an fasa, sai ki ƙara mai please. Abin tausayi Fanna ta ja jakarta ta fice wani ma'aikatan. Nan ma suka bata aiki. Bayan tafiyarta aka koma gidan jiya. Idris ya bi sahu, yau ma mace ya samu a receptionist ɗin. Ya tsara ta, ya samu ta faɗa masa news da yake so tare da basa numban manajan. Shi ma kuɗi da dama Anas ya basa ya yarda ya yi firing ɗin Fanna. Duk aikin da Fanna ta samu, da ta koma washe gari sai su ce sun fasa, sun canza mind nasu. Sosai abin yake daminta. Rannan ma har da kukanta. A inda ta samu aiki a ƙarshen ne bayan tafiyanta Idris ya shiga. To his surprise, ya ga wani santalelen gardi as receptionist ɗin. Ya san ko da mutuwa zai yi, ba basa information da yake so zai masa ba. Fita kawai yayi ya kira Anas, nan ya masa kwatancen ma'aikatan. Meeting Anas yake da shi amma ya yi cancelling saboda in ma komai ne, in dai akan Fanna da kofinta ne, baya wasa. Bayan like 15 minutes Anas ya iso wajen, tare suka shigo cikin building ɗin, a tare wajen receptionist ɗin suka nufa. Bayan ya gaishe su, Anas ya ce, "Take me to your manager." Sir, I am sorry, amma sai in kana da appointment da shi tukunnan. Me sunanka in duba? Tambaya ma kake yi waye shi? Baka san Mr. Fauzi ba ne? Cewar Idris da ke tsaye a bayan Anas. I am sorry, Mr. Fauzi, amma baka da appointment da shi. You are very stupid and zan tabbata an kore ka daga aiki a nan. Stupid kawai. Can ya hango wani na wucewa. "Hey!" Ya danna masa kira. Jiki na rawa mutumin ya iso. "Ranka ya daɗe, sannu da zuwa. Yau manyan baki muke da ofis namu?" Kai ɗan Ladi, baka san mutane ba ne? Ai Mr. Fauzi ba a haɗa masa appointment. Ko da yaushe ya zo, he is welcome. Ato, gaya masa dai, cewar Idris. Kallo Anas ya watsa ma ɗan Ladi, sannan ya dawo da kallonsa kan Isa. "So nake a yi firing ɗin wannan mutumin." Ya nuna ɗan Ladi da yatsa. Haƙuri Isa ya soma ba wa Anas. "Mr. Fauzi, don Allah ka yi haƙuri. Shekaran jiya ya shigo gari, bai san ka ba ne." Kai ɗan Ladi, bara ka ba su haƙuri ba ne? Ya daka wa ɗan Ladi tsawa. "Ka yi haƙuri sir." Kallonsa Anas yake cike da rashin isa. Isa, Mr. Abdullahi na nan kuwa? Eh, manaja na nan, mu haura sama please. Dan suka yi sama. Kamar yadda Anas ya saba siya mutane da kuɗi, haka ya siye Mr. Abdullahi. A daɗinsa yanzu kaf inda Fanna za ta samu aiki ya yi blocking, ba ta da wata option other than ta masa aiki. Kuka Fanna take sosai, Mami na bata haƙuri. "Haba Fanna, sai ka ce ba musulma ba? Ke da na san ki da rungumar ƙaddara, ki shiru, kukan ya isa haka mana." "Haba Mami, abin ba daidai ba. A ce duk inda na je sai bayan sun ɗauke ni, in na koma washe gari kuma su ce sun fasa. Ya isa Fanna, akwai Allah. Ki daɗa haƙuri, kin ji? Ki yi haƙuri ya Fanna," cewar Afra tana bubbuga bayanta a hankali cike da tausayi da damuwa. Fanna bata sake leƙa waje ba tun daga ranar. Sai rashin aikinta yake damunta. In kuɗin hannunta ya ƙare, bata san ina za ta samu kuɗi ta biya kuɗin asibiti da magungunan Baba ba. Ta san sarai inda a yanzu za ta je wajen Anas zai bata aiki, amma ba za ta iya jure wulaƙancinsa ba. Mutum ne a ce ko kaɗan bai da slightest regard wa ɗan adam. Ita da shi har abada insha Allah. Ta gwammaci talauci ya kashe ta da ta sake masa aiki. One week later, haukacewa ne kawai Anas bai yi ba. Ya rasa me ke ajiye Fanna har yanzu bata zo neman aiki gunsa ba. Gashi ko ya tura Idris, ce masa yake yi Fanna bata fita ba. To why? Ta haƙura da neman aikin kenan ko me? Bare iya explaining yayi missing ɗin curfew ta ba. Tun ranar da ta bar masa aiki har ila yau bai cin abinci kamar yadda ya saba ci da. Shi yanzu abu ɗaya ne ya san in ya aiwatar yanzu dole Fanna za ta dawo masa aiki, shine in zai je gidansu. Gashi dama Idris ya masa bayanin yadda gidansu Fanna yake, basu da arziki. Wayarsa ya ɗauko ya kira Ahmad. "Hello boss, good day. Yawwa, ka je ka ɗau credit card ɗina cikin mota, a buɗe ne. Ka yi duk siyayyan da ka san magidanci zai yi wa familinsa. I mean food items, kayan sawa, home appliances, komai da komai. Ka gane?" "Yes boss, an gama." Nan ya katse sa. In bara ki dawo ba Fanna, I will force you to. Anas na zaune a ofis nasa yana jiran call daga Ahmad. Bayan sai baya son mangariba yayi. Ai kuwa a lokacin Ahmad ya kira sa. "Hello boss, komai is in place kamar yadda ka buƙata. Motan kayan nan na fake a bakin main gate." "Good, gani fitowa." Turare ya sake feshewa a jikinsa, ya gyara gashin kansa, ya tabbata he is looking okay, sannan ya fice. Motarsa ya shiga Moton kayan kuwa Ahmad ne ciki yana gaba, Anas na biye da shi, har gaban gidan su Fanna suka tsaya. Sosai ya sha mamaki, ashe shi yasa Fanna ba ta wasa da aikinta, ashe ba su da ƙarfi ne sosai. Kallon gidan ya tsaya yi, don ko a Bama gidansu ya fi wannan kyau. Daidai lokacin Aiman ta taso daga Islamiyya, sai ɓantare carbin malam take a hannunta tana nufowa kusa da gidan. A lokacin da ta ɗaga fuskarta, Anas ya ga alaman kamannin Fanna tattare da ita. Nan take ya matso kusa da ita. Daidai ta zo shiga gidan ya dakatar da ita ta hanyar kiranta da 'yan mata. A hankali ta ɗago kai tana kallonsa, bata gane kamanninsa ba kasancewar ya sa sunglasses. Waye? Waye 'yan mata? Ta kalla left and right. Ni? Bari in ɗan maka tambaya. Bature ne kai? Please, na ga kayi fari da yawa. Dariya sosai Anas ya tsaya yi. Sai ka ce ba shi ba. Kawai sai yarinyar ta tuna masa da angel nasa Amal. A'a, ni ba bature bane 'yan mata. Ni fa ka daina ce min 'yan mata. Ai ya Fanna ta ce ni yarinya ce ba 'yan mata ba. Wai ita da ya Afra ne 'yan mata. To, ya Fanna ta miki ƙarya. Ai 'yan mata ce ke. To kai kuma fa? Samari? Ta tambaye sa tana jefa carbin malam da ta ɓare a bakinta tare da taunawa. Ni big uncle ne sunana. Sunana Anas. Ka ce min ya Anas. Ya Anas, ya Anas. Ni Aiman, a ina na taɓa jin wannan sunan? Ta tsaya tana tambayar kanta. Yana ciro sunglasses nasa aiko kamanninsa ya bayyana. La, blue eyes na TV? Me ka zo yi a gidanmu? Ashe ba bature ne kai ba. Ka zo ne mu ma a samu a TV? Dariya sosai yake wanda ya mugun masa kyau. Fararen haƙwaransa suka bayyana. Dimple nasa ɗaya ya lotse. Kina son ki ga kanki a TV? Eh mana, ai social studies teacher mu ta ce celebrities ne kawai ake gani a TV. Ni ma ina son in zama ɗaya. To kar ki damu. Yanzu ki zo ki kai ni cikin gidanku. A a a a a, cabɗi, ai ya Fanna ta hana. Maza ba sa shiga gidanmu. Gaskiya mai blue eyes, ka yi haƙuri, kar ka sace min iyaye da yayu. You are a stranger. Ke fa kika ce kina gani na a TV. Kar ki damu, ba abin da zan miki. Ahmad, ina sweet ɗin can? Nan Ahmad ya koma mota ya ciro packet na sweet. Anas ya amshi. Ungo, zo ki karɓa, ya faɗi yana miƙa mata. Blue eyes, tsakaninka da Allah baka sa abin sace yara a ciki ba? Dariya sosai Ahmad yake yi. Ki ce min ya Anas, ba blue eyes ba. To ya Anas, ta faɗa yawunta na ɗiga a ƙasa. Bari ki ga. Nan ya buɗe ya ciro ɗaya tare da sha. Kin ga ba abin da ya mun. Zo ki karɓa sai ki kai ni gidanku. Ya Fanna ta sani ni ne Mr. Fauzi. Oh, ashe kai ne mai sa ya Fanna kuka ko? Yayi kamar bai ji ta ba ya ce, karɓa mu shiga to. Ba musu ta amshi pack da sweets ɗin. Mu je to ya Anas. Bayanta ya bi suka shiga gidan. Gidan kan ba laifi, tsaf-tsaf, ba ƙazanta. Mami, ya Fanna, ya Afra, ku fito mun yi baƙo kuma ya bani sweet har packet. Fanna ce ta soma fitowa, ko hijabi bata sa ba. Yar vest ne kawai a jikinta, tana shan iska. Aiman, ban hana ki shiga. Bata ƙara maganar ta ba suka haɗa ido huɗu da Anas. Ai a guje ta koma ciki sai nishi take yi. Ƙwaƙwalwar Anas sanda ya bar functioning na ɗan lokaci ganin Fannan da ya yi ba kayan arziki a jikinta. Ke ya Fanna, wa kika gani haka kike wannan nishi? Cewar Afra da ke game as always. Kasa magana Fanna ta yi, kawai waje take nuna mata da hannu. Me, gamo kika yi ne? Kai ta kaɗa mata still tana nuna waje. Kafin Afra Ta tashi suka jiyo muryar Mami na masa lale, su Mami an ga Mr. Fauzi. Leƙawa Afra ta yi ta gansa zaune kan tabarma ɗaya da Mami. Ashe haka bawan Allah ke da kyau? Ya ma fi kyau a fili akan gidan TV. Lallai Allah ya yi halitta. Ya Fanna, Mr. Fauzi ne fa. Mr. Fauzi a gidanmu? Ai da gudu ta yi wajensa, kayansu ta ciro, kayan sallarta. Ki sa hijabi mu fita mu gaishe sa. Mami ya zo yi tukunnan. Hala bikonki ya zo yi. Duk da ta kiɗime, sai surutai take ta yi. Hannunta Fanna ta riƙo. Ke jakar ina ce? Ina zaki? Me Mr. Fauzi ya zo yi a gidanmu? Na shiga uku. Allah ya sa ba da sharri ya taho ba. Afra ta buɗe baki za ta yi magana suka jiyo kiran Mami. Fanna, Afra, ku fito mana, Mr. Fauzi ne fa ya zo. A'a Mami, Anas te, cewar Anas. Sai wani behaving yake kamar ɗan arziki. Ku fito da sauri, Mami ta sake ƙwalla musu kira. To, Afra ta ce. Ya Fanna, ki sauri. O'o, ni baran fita ba. Ni ya aka yi ma ya san gidanmu? Ya Allah, help me. Hannunta Afra ta fisga daga riƙon Fanna, ta fice a guje har ƙasa ta gaishe da Anas. Ya amsa da fara'a, sai murmushin show off yake. Aiman, kawo wa ya Anas ruwa, kin ji? A'a Mami, ta bari, daga ofis nake, yanzu na gama cin abinci. Allah babana, ko ruwa bara ka sha ba? Eh Mami. Ina baba? Ya jikin nasa? Fanna da ke maƙale jikin window tana jinsa, ji take kamar ta je ta shaƙure shi, ji yadda yake abu kamar ɗan arziki. Jikin baba da sauƙi. Afra, ina Fanna? Ina Fanna ne wai? Fanna, ta ɗan mata kira. Na'am Mami, ta amsa kamar wacce za ta yi kuka. Ki fito, amma ki fito mana, me kike yi? Mami, gani nan. Hijabi ta zumbura ta zumbura, sai wani kumbure kumbure take. Ko da ta fito bata ɗaga kai ta kalli Anas ba, shi ko idanunsa na kanta. Rabuwansa da ya sa ta ido har ya manta. Baki ga Mr. Fauzi ba ne da bara ki gaishe sa ba? Yi ta yi kamar bata ji me Mami ta ce ba. Kallon Fanna Mami take cike da mamaki. Wannan ne karo na farko da Fanna ta saɓawa umarninta ba kuma tare da ta nuna damuwa ba. Fanna, da ke fa nake magana, me ke damun ki ne? Ba za ki gaishe sa ba? Ta sake tambayar ta. Nan ma shiru ta yi. A kunyace Mami ta ce, Anas, ka yi haƙuri. Ban san me ke damun Fanna ba. Murmushi yake kaman ba shi ba. Ba komai Mami, maybe ba ta son yin magana ne. Blue eyes nasa ya ɗago yana kallon ta sosai. Haka kawai ya samu kansa cikin nishaɗi in yana kallon innocent face nata. Sarai ta ji yadda yake kallon ta, amma ko ɗaga kai ba ta yi ba. Fanna, tunda ba za ki gaishe ni ba, ni zan gaishe ki. Ina wuni? Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin nan namu na yau. Domin jin ci gaba.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tunda dai kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya.
Idan mai sauraro bai manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Tana Tare da Ni, wadda Mimi B ta rubuta, ni kuma Jamila Muhammad na karanta. A shirin da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda mai littafi take cewa, Fanna, tunda bara ki gaishe ni ba, ni zan gaishe ki. Ina wuni? Shiru ta yi bata amsa ba. Mami dai ta shiga cikin duhu. Wai a ce Mr. Fauzi na gaishe da Fanna amma bara ta amsa ba? Anas, ka yi haƙuri don Allah.
Ban san me ke damun Fanna ba yau. Afra, ko kun yi faɗa ne? A'a Mami, ba abin da ya haɗa mu. Afra ta faɗi cike da zumuɗi, sai satan kallon Anas take yi. Gyaran murya Anas ya yi. Mami, na san kuna mamakin ko me na zo yi a nan ko? Ai bikon Fanna na zo yi. Dama misunderstanding muka samu, ta bar min aiki akan haɗa kofin da take min ne ta ce ta gaji da yi, sai dai in zan bata aikin da ya fisa. Ni kuma a lokacin bani da aikin da zan bata. Baki wangalo Fanna ta buɗe tana kallon ikon Allah. Yanzu ko kunya bai ji ba yake wannan ƙaryan? Kut lallai ma. Mami, wallahi, ta gwada kare kanta. Katse ta Mami ta yi. Sai yanzu bakinki ya ga daman buɗuwa Fanna? To ki shiru Anas ya gama. Ina jin ka babana. Idanunsa ya ɗaga yana kallonta, ita ma kallon nasa take. Murmushin mugunta ya sake mata wanda ta murguɗa masa baki in return, tare da kawar da kallonta daga gare sa. Yawwa, shine ta yi resigning, amma yanzu da nake neman personal assistant, wato PA, kuma gashi takardunta suna da kyau, zan ɗauke ta aiki, albashi 500,000 da kuma weekly allowances na 5,000. Alhamdulillahi, Mami ta faɗi cike da murna. Alhamdulillah, aiki har gida Allah ya kawo miki Fanna. Wallahi Anas, ba abin da zan ce sai dai Allah ya maka albarka, ya ƙara ɗaukaka da girma. Aiki ba inda Fanna bata nema ba, amma sai ta koma washe gari sai su ce sun fasa. Abin dai ba daɗi. Fanna, ke baki iya godiya ba ne? Mami ta tambaye ta. Shiru ta yi kamar bata ji ta ba. Mami, ki bar Fanna, yau kawai bata son magana ne. Ai mutane yanzu wasu haka suke. Sai haƙuri. Idanunsa ya ɗaga yana kallon Fanna da ke tsaye har yanzu ta haɗa gira guda gu ɗaya. So Fanna, za ki dawo min aikin? Tunda na canza miki post. Anas, yanzu har sai ka tambaya ko za ta koma ne? Ai komawa ta riga ta koma. Kawai ka faɗi yaushe kake son ta yi resuming ɗin office. Mami, Fanna ta kira sunanta cike da takaici. Wai me haka ne? Sanyi ya ji a ransa jin muryarta kawai. Eh mana Fanna, a jinki akwai inda zaki samu aiki mai kyau haka ne? Gaskiya Anas, mun gode sosai sosai. Babansu na bacci, da ya maka godiya shi ma. A'a Mami, ba komai, ni ne da godiya. Gobe nake son Fanna ta soma zuwa aiki. Allah ya kai mu Anas, insha Allahu gobe gobe zaka ganta. Hannu ya sa aljihu ya ciro bandir na 200 tare da ajiyewa a gaban Mami. Ga wannan, a saya wa baba magungunansa da shi, da kuma sweets wa Aiman ko? Ya dawo da kallonsa kan Aiman da ke manne a jikinsa, sai mamakin gashin hannunsa take yi. Ye ya Anas, na gode. Ya Fanna, ba sai ki min rowan naki ba, ya Anas ya ce a siya min nawa. Kallo Fanna ta watsa mata wanda bata san Anas na kallonta ba. Anas babana, Anas babana, da wahala haka? To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Fanna ji take kamar ta kurma ihu, ita wallahi bara ta kuma masa aiki ba, sai dai sama da ƙasa su haɗu. Ahmad ya danna masa kira, nan Ahmad da ke waje ya shigo. Bayan ya gaishe da su Mami, Anas ya ce ya shigo da kayayyakin. Dama already ya riga ya tara almajirai, nan suka soma shigowa da kayayyaki. Ba Mami kaɗai ba, har Fanna sanda ta sha mamaki. Wato siye mata iyaye zai yi da kuɗi da kayan duniya ko? Lallai kuwa. Kaf tsakar gidansu sanda aka cika da kayayyaki, tun Mami da Afra suna godiya har suka gaji suka yi shiru. Addu'a sosai Mami ta riƙa wa Anas, tana suburbuɗa masa albarka, ga kyautan kuɗi ga kuma na kaya. Abin da ya ba a cewa komai. Anas, ka ce ko ruwa ba ka sha ba? In aika Aiman ta siyo maka ko Maltina mana. A'a Mami, ba komai. Gaskiya Anas, ba abin da zan ce maka. Ka gama mana komai.
Na so a ce babansu idonsa biyu, wallahi da ya maka godiya. Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi. Haba Mami, ai ba godiya tsakaninmu. Ya isa, please. To ina zuwa Afra. To ina zuwa Afra, biyu ne. Afra kaɗai Mami, ni kuma fa? Cewan Aiman. Ni ma sai na bi ku. Cak ta tashi daga gefen Anas ta bi bayan su Mami zuwa ɗakin Baba. Ya rage daga Anas sai Fanna. Ita ma juyawa ta yi za ta shiga ɗakin su. Ya miƙa dogon hannunsa ya cafko ta da hijabi. Cak ta tsaya ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Mr. Fauzi, ka sake min hijabi." Kin sakewa ya yi, ya miƙe tare da shan gabanta yana ɗauke da wani murmushin mugunta a fuskarsa. "Stop pretending, na san you miss me," ya ce da ita. "Miss you? A dalilin me zan yi missing ɗin mutumin da yake sa ni kuka all the times? Mr. Fauzi, ka san me? Ni baran sake koma maka aiki ba. Na bari, na bari forever. Ko coffee maker ka barin sake zama ba, balle PA. Kuma wannan tarakucen kayayyakin da ka kawo, ka tattara ka mayar da su inda ka kawo ka kwaso su, ba ma buƙata. Ai aiki kan kin riga da kin fara min. Da ƙarfe wannan kin riga da kin fara min. Ƙarfe 8 na safiya gobe zaki zo, don't be late. Wannan kayayyaki kuma a nan za su zauna. Tunda kika yi resigning ba tare da kin sanar da ni ba, ni ma haka zaki dawo, zan dawo da ke ba tare da sanin ki ba. Kar ki manta, everything can be bought with money, kamar yadda na saya familin ki yanzu. In ba wai so kike ki ɓata wa Mami rai ba, zaki dawo min aiki gobe gobe." "No, Mr. Fauzi, you are wrong. Not everything can be bought with money. Aiki maka kuma na riga na bari, ba dawowa." Hijabin da ta fisga ta shiga ciki. Murmushi yake sosai don ko ya san definitely yes, Fanna za ta dawo masa aiki. Ya riga ya saye maminta. Ba da jimawa ba Mami ta fito da wani farin handkerchief mai fulawa a hannunta. "Yauwa Mami, zan tafi, kar magariba ya min a nan. In Baba ya tashi a gaishe sa please." "Da wuri haka babana? To mun gode fa sosai. Insha Allahu zan faɗa masa. Ga wannan ba tsada, amma na ji ya kamata in baka wani abu kai ma da abin da ka mana." Hannu ya sa ya amshi. "Thank you Mami, na gode sosai." Ai ba tsadar abu ake dubawa ba, value nsa ake dubawa. Aiman, Afra, na tafi. Baki na ɓari Afra ta ce, "Mun gode Mr. Fauzi, Allah kara hanya." "Amin," ya ce. "Ya Anas, yaushe zaka sake zuwa ni ma a sani a TV?" "Very soon Aiman," ya amsa ta yana murmushi. "Mami, ki tuna wa Fanna ƙarfe 8 na safiya gobe, kar ta makara please." "Insha Allahu Anas, kar ka damu. A gaida mutanen gida. Fanna, Fanna, zo ki raka Anas mana." Yana jin haka ya rage saurin tafiyarsa, ya soma tafiya a hankali. Fanna da ke laɓe a jikin window ji ta yi kamar ta kashe kanta ta huta. Wato handkerchief da tun ba yau ba take bin Mami ta bata ta ƙi, amma ta kama ta bawa Mr. Fauzi. Da kyau, ta kyauta. Fanna! "Na'am," ta amsa. "Ki fito mana." Tana zumbure-zumbure ta fito. "Gani," tana kallon ƙasa. "Baki ji Anas zai tafi ba ne? Wuce ki raka shi mana." Mami ta ce kamar wanda za ta yi kuka. "Ki wuce na ce." Mami ta buɗe mata ido. A sanyaye ta bi bayan Anas, yana jin footstep nasa a bayansa ya sakar da murmushin mugunta. Bayan sun kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle ta. Kallonta ta kawar daga gare sa. "Za ki iya komawa. Kin san rules ɗina. Bana tolerating ɗin late coming." Can ƙasa ta ce, "Damuwanka, saboda ni ba aiki zan dawo maka ba." "Haka kika ce? To sai mu gani." Nan ya shiga motarsa ya fice. Bayan ta dawo ciki ta tarar da su Mami Sai buɗe-buɗen ledoji suke ji, take kamar ta tattara kayayyakin ta ƙona. Har ta kai da shiga ɗaki Mami ta kira ta. "Zo nan, Fanna." A sanyaye ta juya. "Gani," ta ce. "Kin kyauta min kenan yau? Ba sai Anas ɗin ya ce ban baki tarbiyya ba? Ba sai ya ce ɗin ba," ta ce can ƙasa ƙasa. Ai kuwa Mami ta jiyo ta. "Au, abin da ma zaki ce kenan ko? Ni ban san me ya shige ki ba yau, Fanna. Ke da ya kamata ki yi murna, ki gode wa Allah, har gida Anas ya zo ya yi bikon ki, amma kike wannan rashin hankalin. Ki ga alkhairin da ya mana mana. Haba, Fanna." "Mami, ni barin koma masa aiki ba gaskiya. Zan ci gaba da neman wani." "Ya Fanna, me yasa?" cewar Afra da ke ƙoƙarin buɗe ledan set na comb. "Ban sani ba, ke ma ƙaramar munafuka, sai ka ce baki san halin Mr. Fauzi ba." "Wallahi Mami, kullum sai ya sa ni kuka, sai dai in ban je ofis nasa ba. Ni gaskiya bana so." "Ji zancen banza, dukanki yake yi ne?" "A'a, amma ya ta min masifa, yana daka min tsawa, haba." Cike da mamaki Mami ke kallon Fanna. "Wato har yanzu baki bar halinki na kuka da an ɗan miki magana ba ko?" "Ai Mami, magana daban, masifa daban. Ni gaskiya barin koma wa Mr. Fauzi ba." "Shikenan Fanna, kin mana ƙoƙari ai, dama dole wata ran ki gaji. Mun gode. Da kuɗin da Mr. Fauzi ya kawo, zan yi ƙoƙari in nema wa Afra Polytechnic ita ma. Inda hali ma zan ma Mr. Fauzi magana ya cika min sauran, tunda ke kin gaji." "A'a Mami, ni ba abin da nake nufi ba kenan." "To me kike nufi, Fanna? Aiki har gida a kawo miki da albashi mai kyau, amma ki ce baki so? Me kike nufi to, Fanna?" "Yi haƙuri Mami," cewar Afra. Wani kallo Fanna ta watsa mata. "Ƙanwar sheɗan kawai," ta faɗi a zuciyarta. "Afra 'yata, Fanna ta gaji da mu. Ki dage ke ma ki yi karatu, zan nema miki babbar makaranta." Fanna bata san na yi ba, kuma again ta san halin Mami sarai, in ta kama surutu ba ta gajiya. In ba wai yanzu ta karɓi aikin Mr. Fauzi bane, shikenan za su ɓata. Ga Afra ƙanwar sheɗan, abin da take so kenan. Da ƙyar ta ce, "Mami, ki yi haƙuri don Allah, ni ba abin da nake nufi ba kenan. Gobe zan fara zuwa aikin in har it will make you happy." "To ko ke fa ya Fanna," cewar Afra. "Afra, kin ga ki min shiru, ba ruwanki." Matsowa ta yi kusa da Mami. "Mami, ki yi haƙuri." "Haba Fanna, ke da kullum nake yaba hankalinki. Shi masifa haka Allah yake halittan wasu mutane da shi, ko magana suke maka sai ka ji kamar masifa ne. Ke kuma sai ki yi haƙuri. Anas na da kirki, ba kowane boss bane zai zo ya yi bikonki, musamman ma da kika bar masa aiki saboda kin raina post da ya baki." Fanna ta buɗe baki za ta ƙaryata hakan, kawai ta yi shiru don there will be no point. Mami ba yarda za ta yi ba. Nasiha sosai Mami ta mata kanta na haƙura da halin Anas na masifa. It's not easy a ce ɗan shi ɗin nan yana running babban enterprise irin Flame Enterprise. Fanna duk ta shiga tashin hankali, tana ta nata Allah na nasa. Ita gaba ɗaya ta riga ta cire Mr. Fauzi daga ranta, a cewarta ba abin da zai sake haɗa ta da shi. Sai gashi wai za ta koma masa aiki, ba ma as coffee maker ba, personal assistant, yanda kullum tana tare da shi. Ta ɓangaren Blue Eyes kuwa, tun barin Fanna aiki bai sake samun kwanciyar hankali da nishaɗi kamar na yau ba. He can't wait ta haɗa masa kofinsa mai uban daɗin gaske. Already ya riga da ya sa an wanke masa manya-manyan flasks guda biyu da za ta cika masa cikinsu da shi. Washe gari tun ƙarfe 7 saura Mami, wato 6:40, Mami ta zo ta tada Fanna, ta sa ta wanka, ta mata breakfast da kanta. Ɗaya daga cikin ready-made hijaban da Anas ya kawo musu Mami ta zaɓa mata ɗayan.
Sam Fanna ta ce ba ta sa ba. Ta yi ƙarya wai ba ta son kalan. Haka mami ta barta ta gama shirinta cikin baby pink. Kwalli, lip gloss da powder kawai ta sa, ta ɗau jakarta ta fice. Bayan Allah kare da mami ta mata. 8 saura minti 2 ta sauka daga keke napep. Tana shiga suka ci karo da Yusuf. Haɗiye ta ne kawai bai yi ba don murna. Finally, aiki zai dawo normal kamar yadda yake a da. Gaisuwa kaɗan suka yi don kar ta makara sosai Mr. Fauzi ya sami abin surutu. 8:03 ta shiga ofis nasa. Tsaye ta same sa da wata staff yana bata orders. Bayan ɗan lokaci ta fice, ya rage daga Fanna sai Anas. Sanye yake da peach shirt da ocean blue necktie. Suit nasa na rataye akan hanger. Ganin bata da niyyar magana ya ce, "Baki iya gaishe da boss ɗinki ba ne?" Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Good morning." Bai amsa ta ba, ya koma kan kujera ya zauna tare da kirawo ta. Magana yake sai ka ce ba shi ke murmushi da dariya jiya ba. "So kamar yadda kika sani, you are now my personal assistant, right?" Kai ta gyaɗa a hankali. "Good. In case kin manta rules ɗina, zan miki clear yanzu. Bana son body language in ina miki magana. Idan ina miki magana dole ke ma ki min. Bana son shishshigi. I don't tolerate late coming. Ke PA na ne yanzu, meaning a koda yaushe muna tare. Amma hakan bai baki daman kina kallo na anyhow ba. Don't fall for me in the process, don ko kin so ni baran so ki ba." Har tsakiyan kanta ta jiyo wannan kalaman. Don wannan zagi ne. "Ki mayar da hankalinki sosai wajen aikinki. Bana son aiki da mistake always. As my PA, duk abin da na ce ki yi shi za ki yi, ba objection, ba musu. Hiran da kika saba zuwa yi da Yusuf has to stop. In an tashi daga aiki sai ku je ku cinye kanku. Normal lokacin tashinki ƙarfe 4 na yamma ne, amma in aiki yayi yawa I might hold you. Na ƙarshe, obey all my rules. I hope I'm clear?" Ya tambaye ta. "Yes, you are. Amma ka kwantar da hankalinka Mr. Fauzi, ni baran taɓa son mutum mai hali irin naka ba. Kuma Yusuf ba saurayina ba ne. In case ban faɗi wannan part cikin rules ɗina ba, let me know. Bana son kina faɗa min magana duk abin da na yi ko na ce, ko bai miki ba, ko ba haka yake ba, you have to accept it." Lallai ma. Mamaki sosai ne ya cika Fanna, wato dalilin da ya sa ya dawo da ita aiki kenan saboda yana cin mutuncinta.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Ka so a so kashi ne soyayya, ba batun kunya. Ki mun murmushin kin nan, don Allah kar ki yo boya. Tun dare.